Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mamaki ne ya kama shi sosai don bai fi minti 30 ba da muka rabu wurin cin abinci da shi, amma bai ga wani alamar naƙuda ba a tare da ni lokacin. An yanke wa yaro cibi har na yi wanka sai na kwanta saboda ciwon ciki da ya ɗan murɗe ni lokaci guda. Kiran Dr. Kamal ya yi shaida mai abin da ke faruwa. Murmushi Dakta ya mai ya ce ai akwai irin wa'annan matan da ba sa wani dogon naƙuda sai dai kawai a ji haihuwarsu. But sai dai still suna shan wuya sosai na ɗan lokaci guda saboda komai baki ɗaya yake zo musu. Doctor ya zo tare da nurse guda biyu suka yi min 'yan aune-aune tare da yi wa jariri shi ma. Sai allura da suka yi min suka ce zuwa kwana 2 mu zo asibitinsu. Sun fita da kamar minti 5 iyakarsu bakin gate ɗinmu dai. Ina cikin barci na ji wani irin uban naƙuda ya zo min. Wannan karan ya fi na farkon zafi da ciwo sosai. Allah ya taimake ni mama da Mariya suna zaune gefe suna maganar a bugawa inna waya a shaida mata cewa na haihu. Sai gani na suka yi na sako ƙasan gado da sauri na yarda bargo da na ɗan rufe jikina da shi. A saman bargon don ya faɗo tare da uwar tafiya lokaci guda. Miƙewa tsaye suka yi lokaci guda duk sai ɓarin jiki suke yi kamar ba zai yi kuka ba sai kawai ya talla wani irin ihu lokaci guda. Maman Umar da Sharif da ke tsaye a ɗan falonmu na sama tana riƙe da jaririn sai ta kama waige-waige don dai ta ga cewa ga jariri dai a hannunta Sharif na bashi zuma da zamzam. Har suna karo da juna gurin sauri tsakanin mama da ke shirin fita don kiran likita da nurse su dawo. Ita kuma maman Umar na ƙoƙarin shigowa ɗaki don ta ga ko me ke faruwa a ciki. Salati duk suka sa lokacin da mama ke faɗa wa Sharif ai na ƙara haihuwa. Dakta da ke shirin shan kwanar unguwarmu dole ya juyo da motar shi cikin al'ajabi. Yaran biyu duka maza ne wannan karan gaba ɗayansu, kuma ga su da gani identical twins ne don har da ɗan ɗigon da Sharif ke da shi shi da Abba Junior su ma suna da shi daidai inda na Sharif yake. Hakan ya sa kowa kallon su tsaf ko za a ga inda suke da ɗan bambanci don a dinga gane su. Har Abba yau sai da ya shigo har ɗakin da muke ciki saboda ɗakina bai shigowa yau. Hakan ya sa na canza ɗakin don a gyara wancan ɗin. Wani irin barci ne mai nauyi don sai kusan sallar asuba na farka da wani irin yunwa. Yunwa nake ji sosai a lokacin Allah ya taimake ni maman Umar ta dama min kunu shi na sha sosai a lokacin. Wannan karan da yake a Saudiya na haihu na ƙara. Na ƙara a gurin 'yan black ɗinmu sosai don duk wanda Sharif ke hulɗa da su da kuma 'yan uwansu sun zo mana murna. Kamar kullum yamma wasu ƙungiyar 'yan Ghana tare da 'yan Benin suka shigo kusan lokaci guda masu abin taron baƙi suna tanadar musu da komai har da su ruwa da ke saman wani ɗan abin garwashi sai kuma sai shishi kala da aka jera dai inda maza ke zaune saman wani jan kafet mai laushi. Kusan kowane gidan Balarabe za ka samu irin wannan ɗan wurin yin picnic ɗin a gefen gidan inda zai dinga zama da iyalan shi suna shan iska ko baƙi. Duk wanda ya zo za a ba shi jariri ya dinga kwararo mai addu'a idan zai miƙa wa wani zai aje mai kyautar da ya zo mai da shi. Kusan duk union ɗin da Sharif yake sun zo mana wannan 'yar walimar ba wai sai an jira ranar suna ba a'a. Duk lokacin da Allah ya ba da iko sai ka zo. Don haka mun tara kyauta mai ɗimbin yawa daga al'umma Annabi don har Larabawa sun zo mana barka saboda shaharar Sharif a cikinsu. Shi kanshi Sharif ya yi mamakin irin jama'ar da ke zo mai murna. Mutanen Najeriya sun zo sai dai ba da yawa ba gaskiya. Daga antinmu Falmata sai anti Shuwa. Yayar su Amal wacce ke bi wa Sharif sai kuma antina Hafsat da Safiya sai Salimat. Sai kawai suka zo don canjin yanayi da ƙasa ta samu yanzu. Yaran an bar su da sunansu Hassan da Hussein. Hajiya mama sai daga baya take cewa ai na ƙara haihuwa ɗaya biyu kuma hankalinta ya tashi duk ta kiɗime ta shiga cikin wani yanayi. Wai a ce har Sharif ya kai ga tara iyali haka ita babu ko yaro guda daga cikin iyanta da ya yi aure har yanzu. Hakan ya sa hankalinta ya mugun tashi har ya kai ga ta nemi haɗin kan Nafisat a lokacin. Don ta yarda da su su haɗa hannu su san yadda za su yi da Sharif ɗin. Allah ya taimaka Nafisat ba ta abu ba tare da shawarar mahaifiyarta ba don haka babu ɓata lokaci ta shaidawa mamanta abin da Hajiya mama ta ce mata. Ita kuma uwar ba ɓata lokaci ta shaidawa mahaifin Nafisat ɗin abin da abban ta shaidawa Nafisat ɗin.
Ta shaida wa mahaifin Nafisat ɗin aminin Abban Sharif. Kiran Hajiya Mame ya mata kaca-kaca ta waya kuma ya ce sai ya faɗa wa Sharif da mahaifin shi. Zaune muke da Sharif da ‘'yar lelansa Ummu Banan yana mata wasa kusan koyaushe in har yana gida suna liƙe da Ummi. Saboda shakuwar shi da ita har ya kai ko barci sai ya lallashe ta take yi. Idan baya gari aiki ya samu kenan da mu da ke gida za mu sha kuka a gurin ta ranar. Wayar shi take ta ƙara alamar kira na shigowa, hannu ya sa ya ɗauko wayar da ke gefen shi da sauri na ga ya miƙe daga kwancen da yake saman doguwar kujera. A hankali ya ajiye Ammi a gefe guda yana miƙa mata key ɗin da ke hannun shi don ta yi shiru. Cikin girmamawa na je yana cewa baba mun wuni lafiya, yana yi kamar baba na ganin shi. Jin da ya ce baba ya sa ni ƙoƙarin miƙewa don in bar gurin. Saboda mutum guda na san yana kira da baba, wato mahaifin Nafisat. Da hannu ya nuna min alamar in zauna abina kawai zama ne, amma a gaskiya ban so zama ba. Dan ban san kowane maganar sirri za su yi ba a tsakaninsu. Kai kawai na ga Sharif yana ɗagawa sai kuma kiran inna lillahi da na ji yana yi. Jin da na yana cewa baba na san cewa Hajiya Mama za ta iya aikata ko da fiye da haka ne. Babu ƙazafi a wannan zancen baba, tunda har ita Nafisa ta faɗa hakan. An yi shi ne tabbas. Daidai lokacin da ya ɗauko Ummi ya aza a saman jikin shi yake cewa insha Allah Abba zan ɗauki mataki a kai kafin ta aikata wani mugun abun kuma. Abba zai dawo Abuja da zama ya bar ta can, zan sa musu security sosai a gida. Haka suka yi ta zancen su har zuwa wani lokaci ina gefe ina ba yara nono, sai dai duk hankali na ya ɗaga sosai. Ga jin bayanin su suka yi salama, Sharif ɗin na ta wani yana ta wa baba godiya akan faɗakar da shi da yi. Bayan sun yi sallama ne na je ya ajiye zuciya mai ƙarfi sai ya kama nanata kalmar inna lillahi. Tashi ne daga inda nake na dawo saman kujerar da suke zaune. Na zauna gab da shi sai da ya nisa ya ɗago ido ya kalle ni ya ce min Fatima, Hajiya mama ce wai ke son haɗin kan Nafisat su halaka mu ni da Abba su ci dukiyarmu. Subhanallahi inna lillahi. Allah ya bani ikon faɗi a lokacin sai da na ji ciki na ya kaɗa saboda fargaba don har gani nake ai kamar har sun zo sun hallaka su ɗin. Ƙwalla na gani a idon shi yana fita sai kawai tausayin shi ya kama ni. Shimfiɗe yaron da ke a hannuna na yi na danna intercom sai ga maman Umar, na umarce ta ta ɗauki yaran zuwa gurin su Tumba da mama. Suna ɓacewa na dawo kusa da Sharif har muna iya jin numfashin junanmu a lokacin na ce mai a hankali, me abin yi yanzu Sharif? Ya ɗago idon shi ranannu sun yi ja ya ce min bari Fatima, lissafi na duk ya ƙwace min ai. Sai da na nisa a lokacin maman Umar ta dawo ɗaukar sauran yaran. Bin bayanta ne da kallo har ta ɓace min sai wani tunani ya faɗo min a rai. Na ce me zai hana Abba ya yi wani auren ko zai samu kulawa daga matar. Wani irin kallo Sharif ya min da idon shi da suka rine suka yi jawur ya ce aure kuma Fatima, kamar Abba za a ce ya aure yanzu. Sai da na ɗan ƙara matsowa kusa da shi sosai na fara mai bayani ta yadda zai gamsu da bayani na. Sai da ya nisa ya ce Fatima, Abba fa ba wai yana hulɗa da kowa ba ne balle in ce ƙila akwai wacce zai iya aure yanzu. Cikin sauri na ce mai ga maman Umar nan mu haɗa ta da shi tunda duk mun yaba da irin halayyarta mun sani. Ya miƙe tsaye yana ce min sai ya yi shawara, ido na bi shi da shi har ya ɓace min. Ba a ɗauki wani lokaci ba wannan maganar ya tabbata. Amma sai da Shehi ya zo da kan shi wa Abba nasiha sosai mai kashe jiki akan ƙarin iyali. Ranar Juma'a bayan an ƙare sallah kamar yadda ake yi aka ɗaura auren Abba da Umma Salma wato maman Umar. Inda suka tare a tsohon gidan Sharif za su ɗan zauna kwana 2 kafin Sharif ya gama process ɗin abin da yake yi. Auren Mariya a Najeriya aka ɗaura shi amma amarya na can Saudiya. Ba mu yi wani wahalar zuwa Nijar ko Najeriya ba, maza ne kawai suka zo ɗaurin aure. Amarya Mariya ta sha gyara gurin sa'anta Amal sosai don abin har sai da ya bani tsoro. Har zuwa wannan lokacin ban fara kwana da mijina ba saboda abubuwan da suka yi mana yawa. Sai bayan tarewar Mariya ne muka samu lokacin kanmu ni da Sharif, duk yadda na so in zille mai sai da ya san yadda ya yi dabara ya kai gare ni. Sai bayan komai ya kammala ne a tsakanin mai ɗan kalle ni ya ce Fatima, na amsa mai a gajiye ya ce ya aka yi na ji kin wani ƙara ne, kin wani ƙara ni'ima ne haka. Me ya sirrin abin? Anya kuwa Fatima za ki bar ni in zauna da wata mace kuwa? Har ya gama maganganun shi ban yarda na ce mishi komai ba, ni dai na san cewa Anti Falmata ta yi aikinta kenan, ita da Salimat. A ranar sai da dabara na samu na sako zuwa ƙasa, dan Sharif baki ɗaya ban gane mai ba.
Ba a ɗauki wani lokaci ba Abba da amaryar shi suka dawo Najeriya da zama. Direct Maiduguri suka fara zuwa saboda Abba ya ce can zai fara zuwa. Haba Hajiya Mama, ina wuta ta saka Sharif da mahaifin shi, balle da ta ga maman Umar yarinya shar doguwa fara mai kyau da ita, ga kuma wayewa kamar wacce ta yi zaman Turai. Zuwa kwana 2 suka bar Maiduguri zuwa Abuja tare da Umar. Dan Aisha an bar mana ita a gunmu. Sharif ya mayarwa waɗanda suka sayi kadarorin Abba kuɗi, aka ba su abinsu cikin ruwan sanyi. Bayan kwana 2 muka zo Madina don ziyara. Muka miƙa gaisuwarmu ga ma'aiki manzo rahama. Shi ne har Allah ya haɗa mu da ke a masallacin da miki wannan labarin nawa. Yanzu haka yaranmu shida da Sharif, maza biyar mace guda. Ga harkokin Sharif sai gaba-gaba suke yi a koyaushe, kuma ina zuwa gida Najeriya zuwa ziyarar 'yan uwa da abokan arziki. Muna nan tare da Nafisa wacce ke zaune a garin Abuja ita kaɗai, sai dai insha Allah wannan karan za mu dawo gida Najeriya saboda Sharif yana ƙoƙarin ajiye duk harkokin shi na can mu koma gida ya ci gaba da business ɗin shi a can. Da fatan 'yan uwa musulmai za su ci gaba da mana fatan alheri a rayuwarmu. Na gode, na gode da lokacin da kuka bani don sauraron wannan ɗan guntun labarin. To, ‘yan uwa, a nan labarin Fatima ‘yar Takari ya kawo ƙarshe, da fatan za ku yafe mana duk wani kuskuren da muka aikata a cikin wannan labari mai suna Takari. Godiya gare ku da jimirin sauraron wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.